So da haka abin da muke kira da kowa ya je ƙuri'a. Wannan gwagwarmayar ta sai mun canja ƙasar mu, sai mun mai da ƙasar mu waje mai daɗin zama da kowa zai zama cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wallahi ba za mu daina ba, kuma wallahi wallahi cikin da Allah sai mun yi nasara. So da haka ku je ku ƙuri'a.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, ga mu a jihar Katsina, taron da gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta shirya don ganin cewa an tabbatar an yi rijistar katin zaɓe domin zaɓe da yake zuwa a 2023.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar da rahoton cewa Katsina ita ce koma baya wajen yankar katin zaɓe. La shakka na san abin da ya faru a baya shine wanda ya ta'asiri cewa mun yi abin da ya kamata, amma a zahirin gaskiya ba a mana abin da ya dace ba. Wannan shine gaskiyar magana. Abin da muka yi daban, abin da kuma ake mana daban. Wannan na daga abin da ya jaza wa Katsinawa ƙila ja da baya wajen yanka katin zaɓen nan.
Wajibi ne mu tashi mu gyara tunaninmu, mu kirayi na kusa da mu cewa su yanki wannan katin zaɓen. Ba mafita ba ne wai mu ce saboda mun yi gwagwarmaya a 2015 an yi betray ɗinmu, abinda aka yi mana alkawari ba a yi ba. Ba mafita ba ne gare mu saboda 2019 mun yi gwagwarmaya, mun yi faɗi tashi, wasu mu an ci mutuncin su, an kama su, an ɗaure su, an buge su, an maro su. Wannan ba zai zama dalili da zai sa mu ce wai mun koma gefe ba za mu ƙara fafutukar, za mu ci gaba da ita har sai mun samar da ingantacciyar Najeriya insha Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu sa a cikin zukatan, shine yaƙin da ya kamata kowannen mu ya ɗora aniya, ya ɗaura ragamar za a yi. Wallahi idan muka ce wai saboda a 2015 an betray ɗinmu, a 19 an betray ɗinmu, wanda kake tsammanin ma zai kawo adalcin ya hau, an shiga uku. To wallahi a hakan in muka koma gefe ba mu zaɓen ba, bala'in wal fitnatu ashad.
Kowa ya je katin zaɓensa. Kuma abin da muka gani a baya mun gano a inda muka yi kuskure, mu zo mu zaɓi mutane. Ina so in kira ga babban murya a nan gurin, kada wani mutum ya zo dinga cewa da kai wai akwai wata jam'iyya da wadda ko ba jam'iyya ba, da jam'iyya da ba jam'iyya ba. Kullum mutane za ku yi zaɓe a ƙasar nan, ku tsaya ku zaɓi mutane ba jam'iyya ba, ku zaɓi mutane ba jam'iyya ba. Duk a inda kuka ga mutumin kirki, ko a wace jam'iyya yake, ku je ku kewaye shi, ku masa yaƙin neman zaɓe, ku zaɓe shi, domin ƙuri'a ta ku ita ta mai da wancan jam'iyyar babbar jam'iyya. Saboda haka yawan mutane shine kasuwa, ba tare da rumfuna ba. Ku tsaya ku zaɓi mutane na gari, kuma komai nagartar mutum kuka zaɓe shi, yana yin ba daidai ba, ku tashi tsaye ku dakatar da shi.
Duk mai bayani daga malamai har zuwa Malam Yusha'u da ya magana ya faɗi, sun faɗi mahimmancin yin katin zaɓe.
Idan kai misusing wannan katin, to za ka jefa bayan ka cikin musiba da bala'in da ya wuce wanda kake gani yanzu. Idan ka yin katin kuma, ka yi watsi da dama da haƙƙin waɗancan bayan Allah, domin mun san ko mu yi zaɓe ko kan mu yi zaɓe, Najeriya za a yi zaɓe.
Duk ƙasar da bata damu da mutanensa ba ta shiga uku. Yau Najeriya kashi 80, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, matasa ne.
Na ce matasa saboda ko tarihi ka bi a lokacin manzon Allah, gwagwarmayar kai addini gaba, wallahi matasa ne su tuntuba addinin a ɗauke shi a gaba da shi, matasa ne. Su ne ke da jini a jika, su ne 'yan ɗauki ba daɗi, su ne waɗanda wata rayuwarsu har kullum so suke a samu abin da yake shine tabbatacce, ba su tsoron mutuwa.
Dr. Nastura Ashir, muna fata yadda yake wannan gwagwarmaya don kare 'yanci na al'ummar Najeriya baki ɗaya, Allah ka kare mutuncinsa, ka ƙara ɗaukaka darajarsa, ka ba shi kariya da kariyarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kammala taron kenan da aka ƙaddamar da kayan aikin gudanar da rijistar zaɓe a jihar Katsina, wanda gamayyar ƙungiyoyin Arewa wadda aka fi sani da CNG ta aiwatar ƙarƙashin jagorancin Dr. Nastura Ashir Sharif. Wannan yunƙuri ne da ƙungiyar ta ɗauka don ganin cewa al'umma sun samu kayan aiki a sauƙaƙe wajen yin rijistar zaɓe, wanda suka ɗauki ƙudurin ƙaddamar da tarurruka irin wannan a sauran jihohin Arewa guda 19.
Ga matasa nan masu ma fatan alheri.